Gaskiya a lokacin da aka bayyana min cewa ina ɗauke da cutar HIV, gaskiya na samu tashi, na samu hankali na ya tashi sosai, ban san yadda zan misalta ba. Gani nake kaman rayuwa na ya ƙare, ƙarshen rayuwa na ya zo. Gaskiya babban abin da ya bani ƙwarin gwiwa shine ganin yadda ni dai gaskiya HIV na yi going through it sosai, kuma na zo na fahimce shi, na gane ba wani abu ba ne. So na ga ya kamata a ce in fito in bayyana kaina a matsayin mai shi, kila ko waɗansu za su gani su koya su ma daga nan wuraren mu, duk da dai abu ne wanda ana yi ko ina, kuma kama a Najeriya ma ba ni na fara yi ba, an taɓa yi, waɗansu sun taɓa yi, amma a wannan lokacin ya kamata abin ya yawaita, maganar HIV kowane lokaci a cikin al'ummarmu, saboda yana da muhimmanci sosai. Dangane da ƙalubalen da masu ɗauke da cutar HIV suke fuskanta a da da yanzu, gaskiya akwai bambanci sosai, saboda mutane sun fara wayewa, ko kuma in ce ana kan wayewa sosai game da shi HIV kan shi. Ƙalubalen da na fuskanta bayan na bayyana kaina a matsayin mai HIV, gaskiya bai wuce mu'amala da mutane ba. Wasu suna da na sanin me yasa ma suka yi mu'amala da kai, duk ba wai da wani abu ba, kawai saboda kana da HIV, kuma saboda ina da HIV kuma na fito na bayyana cewa ina da HIV, suna ganin kamar abu ne wanda bai dace ba, kamata in riƙe shi a zuciya na kawai in bar shi ne kaɗai. Gani na abin da ya janyo raguwar yawan masu kamuwa da cutar HIV a baya-bayan nan bai wuce na farko dai in ce ingancin shi maganin da ake sha na HIV ɗin, da kuma yawaita magana da kuma wayar da kai da faɗakar ma al'umma kai game da shi HIV. Mafi yawanci abin da ke sa mutane suke jin kunyar bayyana kansu a matsayin masu HIV bai wuce yadda aka ɗauke shi ba. Ciwo ne na marasa mutunci, irin kamar haramtaccen ciwo dai. Cikin cututtuka shi an cire shi daban, irin kamar shi daban ne, haramtacce ne, abin kunya ne a ce kana da shi. So ina ganin shi ne, da kuma tsangwama da suke ganin mutane suna shiga, tunda ko cikin hira kana jin mutane da ake nuna kyama da masu cutar HIV. So shi ke janyo haka nan gaskiya, tsoro da kunya. Mafi yawanci ƙalubalen da mutane suka fi yawan samu na karkara game da samun maganin HIV a yanzu bai wuce rashin tsaro ba da kuma hanya, wato access, ba su samun su shigo ko kuma su aje a kai musu. Ƙarfin gwiwan da zan ba mutane masu ɗauke da cutar HIV wanda kuma suke jin kamar nasu ya ƙare, ko kuma suke jin kamar su ba zaɓaɓɓu ba ne, kamar wani zunubi ne ko kuma wani punishment ne suke going through, ina son in gaya musu ba haka ba ne. HIV ciwo ne kamar kowane HIV, kuma daga Allah yake. Kowane ciwo daga Ubangiji yake, so duk mai HIV ɗauki cewa shi ma rashin lafiya yake, jinya yake yi. Kuma gaskiya ni in son samu na ne zan so a ce duk masu ɗauke da HIV su zama to kamar ni, su zama very open about it, amma gaskiya a nan society ɗinmu ba abu ba ne mai sauƙi. Shi yasa to dole kowa da yadda yake fahimta abubuwa kuma yadda zai fuskanci abubuwa.